Assalamu alaikum masu ‘yan uwana iyaye, don yau nasihar gare mu iyaye take. Wato iyaye maza da mata nake yi wa wannan bayani. Ku ji ni da kunnen basira kuma ku fahimce ni abin da nake nufi. Da akwai yara 'ya'yanmu da kwanan nan suka fito yanzu ana ta faman cece-kuce da fallashe-fallashe na wasu harkoki da aka yi a bayan mu idonmu 'yan ƙasa, wanda waɗannan abubuwa ya kamata a ce mun san su kuma mun san ana yi. To amma sai Allah ya ba mu yara 'ya'yan albarka waɗanda suka fito suna nusashe mu irin abubuwan fa da yake faruwa. Abin da ya bani sha'awa irin maganganun masu hankalin cikinsu shine ba zagi, ba baƙar magana, ba sharri. To wannan shine asalin sun taso daga wato gida na tarbiyya. Duk gidan da aka ce tarbiyya ta addini ko ta al'ada, saboda wani lokaci tarbiyyar al'ada ma takan shigo ta shiga ta zama daidai da na addini, ko kuma addini zai iya karɓar tarbiyya. To alhamdulillah, iyayen waɗannan yara mu kenan muna alfahari da haka. To abin da ban sani ba shine ko ban gane ba, ni har yanzu ban ga iyaye irinmu mun fito muna nusashe da yaran nan cewa a'a, abin da kuke yi daidai ne, ko kuma an jiyo wasu kalamai da ike ba daidai ba, mu kira su mu gyara musu. Kowa yana so ɗansa ya zama mai albarka, mai abin sha'awa a cikin al'umma. Don haka ni nake kira ga iyaye irinmu, mu fito domin mu sami yaran nan namu. Duk wanda aka ji ya yi wani abu ba daidai ba, a kira shi gefe. Ko ma ta irin kafafen sada zumuncin da su ma suke ɗaɗɗora abubuwa, a yi musu nasiha ta yadda za su fahimci abubuwa. Domin Bahaushe fa ya ce idan abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dutsen dala da goron dutse ba zai hango shi ba. To mu rinƙa nusashe su hanya, kuma mu iyaye muna ba su goyon baya da irin waɗannan abubuwa. Abin da ya kamata mu yi ne. To da ba mu yin ba, mun riga mun tsufa mun koma gefe, su kuma sai Allah ya ba mu su suka fito domin wataƙila a ƙwato wasu haƙuƙuwa da kuma wasu abubuwa da ya kamata a yi wa 'yan ƙasa ba a yi musu ba. Don haka waɗannan yara ina yi muku fatan alheri, kuma muna tare da ku 100%. Amma dai muna tare da ku, muna sa muku ido, muna ganin me kuke yi. Duk inda kuka yi abin da ba daidai ba, insha Allahu mu a matsayinmu na iyayenku da mu muka yi muku wannan tarbiyya, za mu fito mu nusashe ku. Sauran iyaye maza da mata, me kuka ce a wannan? Da farko na ce a fahimce ni da ƙwaƙwalwa ta basira, a san abin da nake nufi. Allah ya ba ku sa'a, kuma muna nan tare da